Assalamu alaikum mai saurare, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na A Tsakanin Soyayya. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 32, wajen da kamar zaki ya daki ƙofar Daddy da kafa. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 33. Bismillahir Rahmanir Rahim. A firgice Mamar Rauda da ta biyo Daddy ciki yanzu nan daga dawowan shi ta juyo daga ita har Daddy. Ganin Aliyu ne ya sa ta shiru ba tare da ta yi magana ba, don ba ta so Daddy ya hana ta kuɗin da ya zo nema. Daddy ne da ya ga yana fushin yanayin fushin fuskar Aliyu ya ce, "Menene ga dangana? Lafiya? Na ganka wani iri." Daga kafa ya taho wajen Daddy har gaban shi cikin wani irin yanayi na seriousness ya ce, "Ina take? Ina Anisa, Dad?" Kallon shi Daddy yayi zai yi magana, Mamar Rauda ta ce, "Me kake tambayar wacce ta so kash?" Cikin wani irin fushi Aliyu ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ba da ke nake magana ba." Ya kalli da cikin ɗaga murya da tsananin zuciya saboda yadda ran shi masifar ɓaci ya ce, "Na ce ina Anisa take, Dad?" Cikin dakewa da ɗaurewar fuska Daddy ya ce, "Tana inda ya kamata. Tana karɓar hukunci akan abin da ta yi maka." Cikin ɗaurewar fuska Aliyu ya ce, "Ba abin da na tambaye ka ba kenan Daddy, ina tambayar ka ne tana ina." Babu wanda zan faɗa mawa, domin ba zan taɓa yafe ma yarinyar da ta so kashe min ɗa ba har sai ranar da aka gama hukunta ta daidai da yadda Constitution of Nigeria ya faɗa. Kallon shi kawai Aliyu yake cike da mamaki ya ce, "Dad, how can you even believe? Ta yaya ma za ka yarda cewar Anisa za ta iya bani poison?" Dad, tashi Daddy a zuciya shi ma ya ja hannun shi ce, "Mu je ka gani da idanuwanka. An gaya maka nima da farko na yarda cewa small Anisa za ta iya haka ne, sai da na gani da idanuwana." Suka yi flat ɗin Maman Sarauda. A gaban ɗakin CCTV Daddy ya tsaya ya saka password sannan ya shiga ciki. Aliyu biye da shi da sauri. Daddy ya gaban laptop ɗin kafin ya yi taɓa-taɓa ya kunna bidiyon ranar. Ya tariyo har zuwa daidai inda Anisa ta shigo part ɗin shi ya ce, "Gashi nan, ka kalla da idanuwanka." Runguma hannu Aliyu ya yi a ƙirji yana kallon footage ɗin tun daga yadda ta tsaya ta kwance zani ta zuba poison ɗin ta kai mai har zuwa inda ta fito da gudu daga flat ɗin. Pausing bidiyon Daddy ya kalli Aliyun da ke kallon system ɗin har lokacin rungume da hannun shi a ƙirji ya ce, "Ka yarda da magana ta ko? Anisa ta yi niyyar kashe ka, ta so ta kai ka lahira, kuma ka saurare ni, kowa ya ce zai taɓa ka a duniyar nan wallahi sai na ga bayan shi. Anisa ba sai ran da ta gama biyan bashin offense ɗinta tsaf sannan za ku ƙara ganin ta. Ba zan iya yafe ma yarinyar da ta sa ɗana ya je hell ya dawo ba. Please." Hannu Aliyu ya ɗaga ma Daddy yana juyar da kai tsabagen yadda ya tsani Daddy na ambaton Anisa na neman kashe shi. Ya ce, "Ka saurare ni Daddy. Let me even turn the table around, na fuskanci ka ta yadda ka fuskanci zancen." Ya ɗan shiru trying to calm kanshi down don ji yake kamar zai kama da wuta ce, "Yes. Na ji ka, na kuma ji dukkan bayananka, na ji yes, Anisa poison me and she tries to kill me and CCTV camera ya kamata ta hanyar recording komi, na ji na kuma yarda." Ya ɗan shiru yana sauke ajiyar zuciya kafin ya kalli Daddy ya nuna kanshi ya ce, "Daddy, Anisa ta so kashe ni ko? And I think ni ne ɗin dai yau standing right in front of you, alive and healthy har ma nake magana nan da kai. Kaga koma miye abin da ta so yi bata cimma aniyanta ba. Dad, ka saurare ni da kyau." Ya sake yin shiru kafin cikin kakkausar murya ya ce, "Ni aka cuta ko ni ne going to all the pains of the poison? So that in har haka ne, ni ɗin nan da Anisa ta so ta kashe in ji ka ta bani poison, na janye magana. Na yafe mata, sannan koma ina aka sa aka kai ta ka kira a sake ta. Ina son in ga Anisa a yau ɗin nan." Wani irin kallo Daddy ya mai ya ce, "You must be very very silly Aliyu da har za ka yi tunani zan iya sakin Anisa saboda ka ce. Ni ne na san wahalar da ka sha. Ikon Allah ne ya sa kawai baka mata ba. Gadan gaba zan yafe ma Anisa ba. Wallahi tunda ta so cutar da kai sai ta biya bashin da ta ci. Sannan kar ka ƙara min maganar na sa a sake ta, don hakan ba zai iya faruwa ba." Cikin wani irin murya Aliyu ya ce, "Daddy, Da wani irin fushi Daddy ya daga hannu zai zuba ma Aliyu mari. Aliyu sai kuma ya tsaya ba tare da ya sauke mai marin ba. Cikin mugun fushi Aliyu ya ce, "Ka mare ni, Daddy. Ka mare ni kaman yadda kai ma Anisa. Mutumin da nake makallo as the best father in the world. You are not that. You are nothing but a heartless, wicked man with no any compassion." Da yatsa Daddy ya nuna Aliyu ya ce, "Ka kiyaye harshenka, Aliyu. Saboda na so ka da yawa na lalata ka, ba shi yake nufin cewar za ka dinga gaya min magana ba. Sabida kai ne hakan, abin da na yi ba sabida soyayyarka ne, ba na zalunci. Ta yi niyyar kashe ka, na kira polisawa suka kama ta." Wani irin ihu Aliyu ya kamar zai fasa gidan ya ce, "How can you believe what you saw on CCTV footage that I told you I was smarter than this. Menene kwamfuta baya yi? The only thing da kwamfuta baya yi shine busa ma ɗan adam numfashi." A hankali ya sassauta murya ce, "Okay Dad, I'm sorry for telling out you. Ka sa a saki Anisa yau, and I promise you cikin just 2 days kaɗai za ka bani, I will prove to you cewa this is not a really video. It's just a setup. I promise that, amma ka fara sa a saki Anisa." Dad, Anisa ba za ta taɓa iya kashe ni ba, ba za ta taɓa iya samun poison a abinci ba. I promise you that. Ka sa a sake ta, kaji Daddy? Wani kallo Daddy ya mai cike da taurin zuciya da kuma tsatsauran ra'ayi ya ce, "No one break my policy easily. Aliyu, in har akan ka ne. Batun yau na sha faɗa ma anybody that dares come for you will definitely see my other side. Ba zan taɓa sakin Anisa ba Gadanga har sai ta paying for her crimes. And that's final." Wani irin kallo Aliyu yake ma Daddy kamar yadda Daddy ke kallon shi kafin ya wani irin juyawa ya fita daga ɗakin a zuciye. Da sauri Daddy ya bi shi ce, "Kai Gadanga, ina za ka in? Wai me yasa ka cika bakin zuciya ne, Gadanga?" Generator house ɗin sa Aliyu yayi, Daddy na bin shi da gudu yana kwala mai kira har hakan yasa aka fara fitowa ana kallon su. Jarkar petrol Aliyu ya ɗauko, da sauri Daddy ya mika hannu zai karɓa ya ce, "Lafiyan ka Gadanga, ka haukace ne?" Cikin ihu sosai Aliyu kamar wanda zai hiɗiye zuciya ya mutu ya fisge jarkar ya ce, "Ka ƙyale ni." Ya buɗe jarkar ya shiga an taya ma kanshi fetur ɗin yana kallon Daddy da ke kallon shi a mungun ruɗe. Sai da ya gama juya fetur ɗin a jikin shi sannan ya wani irin jefar da galan ɗin, ya tura hannun shi a aljihu ya ciro wata sabuwar lighter. Ihu Daddy ya ce, "Kai Aliyu, ka haukace ne?" Ya kan shi cikin wani irin yanayi na kaman zarewa. Aliyu ya ce, "Kar ka zo inda nake Dad, ka tsaya a inda kake." Ya ce, "Ba dai ni ne matsalan ka ba, ta kaina kake azabtar da yarinya, yau zan kona kaina na kashe kaina in mutu. Kaga daga nan shi kenan. Ban ga amfanin zamana a duniyar nan ba, na raba ta da ‘yarta da kai ka kai ta can wata duniyar da babu wanda ya sani. Dad, Anisa ita kaɗai ce macen da zuciyar ɗanka ke bugun mawa. Ina son ta, ina son Anisa Daddy. How dare you ka kulle min wacce nake so for a month? Hmm? Dad ya dawo kamar zararre ya mika ma Aliyu hannu cike da lallashi ya ce, "Ka ga Gadangana, ka yi haƙuri. Kar wannan zuciyar naka ya kai ka ga halaka Haidar. Ka kashe kanka wuta za ka. Ka saurare ni, ba ni lighter, ka yi haƙuri." Girgiza mai kai Aliyu ya cike da tsananin fushi ya ce, "Ka sa a yi releasing Anisa right now Dad. Ko na kashe kaina." Da sauri Dad yana girgiza kai ya ce, "To, to, na ji, zan sa." Ya shiga laliban wayar shi da ke aljihu ya ciro. Ya shiga dannawa, duk ya ruɗe kamar zararre ya ce, "Kar ka yi wani abu Aliyu, kana ji na ko? Zan kira yanzu. Hello officer." Yana maganan yana kallon Aliyu, alamun ƙyasta lightan Aliyu ya ce, "Now that." Da sauri Daddy ya ce, "Wannan case ɗin da na kawo na Fatima Anisa mai kwato, ku sake ta." Katse wayan yayi yana maidawa aljihu ya kalli Aliyu yana miƙa mai hannu ya ce, "Komi ya kammala, na faɗa za su sake ta. Aya aya, ba ni lightan. Ba ni ganin kaji." Wani irin kallon Daddy yake kafin a hankali ya ce, "Ka azabtar da Anisa. Ka hana mahaifiyarta ganinta. Mamarta tana da ciki.
Amma kana can kana azabtar da yarinyarta. Kowane lokaci tana kuka. Ka saki Anisa kaƙi, ‘yan uwan baban Anisa sun zo sun roƙe ka kaƙi. Daddy, duk sabida ni wannan Aliyun da ba komin komi ba kake wulaƙanta mutane haka. A kaina baka san menene yafiya da haƙuri da tausayi ba. Dukkan waɗannan abubuwan. Ka san yaya mahaifiya ke ji idan ta ga abin da ta haifa na shan azaba? Yana maganan ya ƙyasta lighter. Wani irin ihu Daddy ya kamar zai haukace. "Aliyu!" Cak ya tsaya ya shiru ganin hannun da ya jefa lighter tun kafin wutan ya fito daga ciki. Hannun Ammi ta sa ta mare shi, hawaye na zubowa daga idanuwanta ta ce, "Ka haukace ne Aliyu, kashe kanka kake so ka yi ka mutu kafiri?" Fashewa da kuka sosai Aliyu ya faɗa jikin Ammi, for the first time ya rungume ta. "I'm sorry Mom, ki yi haƙuri ki yafe mu." Ɗago shi ta daga jikin shi ta sa hannu ta share mai hawaye tare da girgiza mai kai ta ce, "Baka mun komi ba a rayuwa Aliyu. Kar ka sake yunƙurin kashe kanka saboda kana son a maka abu. Wuce ka je kai wanka ka canza kayan nan." Gyaɗa mata kai Aliyu ya juya yana ɗan ɗingishi ya hanyar flat ɗin shi ba tare da ya kalli Dad ba. Ita ma Amma ta juya da sauri don yadda ya shafa mata petrol warin shi na sa ta jin amai sosai. Da sauri ta shiga bathroom ɗinta tana kaiwa flat ɗinta. Tiyata. Wutan tiyatan da aka canza daga red zuwa fari ne ya nuna alamun an gama operation ɗin. Buɗe ƙofa aka yi, wasu likitoci ne guda uku, mata biyu sai kuma namijin daktan da suka saka a tsakiyansu da ke riƙe da folder. Foldan ya miƙa ma daktan da ke gefen shi ya ce, "Riƙe wannan Dr. Farida. Ina so na tafi yanzu, mahaifiyana ta kira ni ba ta jin daɗi sosai." Karɓar foldan ta yi ta ce, "Ayya, Allah ƙara sauƙi Dr. Zaid." Hand glove ɗin hannun shi ya cire ya zuba abin sharan da ke gaban tiyata, sannan ya wanke hannun shi a washing hands. Ya cire lab coat ɗin shi ya riƙe, hakan ya bayyanar da cooperative dress ɗin da ke jikin shi na riga da wando blue and black. Ya yi zanzaro ga necktie hannu ya ɗaga masa alamun bye ya juya ya fita. Masu gadi da ke bubbuɗe mai ƙofa na mai sallama har ya fita. Wajen prison ɗin inda ake fakin motoci ya shiga cikin wata fine jeep ya rufo. Yana ƙoƙarin tada motar ne wayar shi ya shiga ƙara, hakan ya sa ya ɗauka ya kara a kunne. Da sauri officer police ɗin ke shiga prison ɗin matan, wasu mata masu ma'aikatan prison ɗin matan biye da shi har zuwa gaban wani ɗaki da aka rubuta dark room a jiki. Yawanci ɗaki ne da ake saka waɗanda suka yi laifi su yi kwana da kwanaki a ciki. Makulli ofisa ya karɓa daga hannun ɗaya daga cikin guard ɗin da suka biyo shi ya buɗe ƙofan kafin ya tura ƙofan da ƙarfi. Ɗan tsakurkurin ɗakin ya bayyana, da sauri wacce ke ciki ta sa duka hannayenta ta rufe fuskarta. Dan ji ta yi hasken kamar an zuba mata yaji a idanu. Ta kasa buɗe ido. Da sauri ofisa ya ce, "Ku fito da ita, ku kai ta waje, an sallame ta." Ɗaya daga cikin guards ɗin ne ta ce, "Wai mun huta da jaraban barko na kenan." Suka shiga kafin su wani irin fusgota, gashinta ya barbaje ya rufe mata fuska. Suka ja ta suka fito da ita kamar sun ɗauko mataccen rago har zuwa gaban kanta. Prison inda kake karɓar abubuwan da mutum ya zo da shi. Ofisan da ke bayan su ne ya ce, "Kai yarinyar nan, case ɗin Senate President ne ya ce a release nata with immediate effect, banda lokacin da zan jira ku nemo mata kayanta. Ku fitar da ita a haka ta tafi da kayan gidan yaron mun bata. Ku fitar da ita ta nemi hanyar gidan ubanta." Da sauri suka ce, "Yes sir." Janta suka yi kamar wata kayan wanki suka fito daga prison ɗin. Yana cikin waya kamar an ce ya daga kai ya ga ya hango some security guard har su huɗu suna jin wata da baya iya hango fuskarta saboda gashi da ya rufe kanta ga baki ɗaya har wuyanta kamar wata animal. Ya tsani yadda ake treating mata haka. Daidai sun zo za su wuce ta gaban motar shi ya buɗe ya fito da sauri. Duk suka tsaya suka ce, "Sannu dakta." Bai tsaya amsa gaisuwansu ba ya ce, "Me yasa kuke yin haka, kuna yi ma yarinya haka kamar wata dabba, jibiyan da kuke janta? Ina za ku kai ta yanzu?" Ɗaya daga cikinsu ne ta ce, "Sir, an sallame ta, dama tuntun ta addabe mu a prison, mun dake ta, mun dake ta kamar jaka. She so violence, shine daga baya muka kulle ta a dark room don ita ta fasa ma yarinyar da kama surgery ɗazu ciki da ƙarfi.
Which an yi hani da sharp object a prison, shine take receiving serious punishment. Yanzu kuma kai oga zo ya ce a sallame ta, mu fitar da ita waje ta nemi hanyar gidan ubanta. A hankali ya girgiza kai ya ce, "Ku ji tsoron Allah. Dube ta, dubi condition ɗin da take. A haka za ta je gida da kanta, ta ma san inda kanta yake ne?" Taɓa baki ɗaya daga cikin matan ta yi ta ce, "Please sir, we are only doing our job. Kai likita ne, baka san yadda abubuwa ke tafiya ba a cikin wannan makarantar. Kuma yar da ita mu koma ciki, please." Suka fita gefen shi suka ɗan yi nesa kaɗan da ita. Inda yake suka wani irin jefar da ita kamar wata mushe, sannan suka koma ciki ba tare da sun kalli ko inda yake ba. Tsayawa yana kallon yadda yarinyar ke a kulle. He took an oath a profession ɗin shi. Ya protecting life and to help anyone that is in need of medical attention. Bari ya ɗauke ta ya kai ta asibiti, in ta warke properly sai ta koma gidansu, ko kuma ya taya ta kiran iyayenta su zo su ɗauke ta. Tunanin hakan ya sa ya shiga mota ya tada ya ja har zuwa inda suka jefar da ita. Sannan ya kashe motar ya fito ya zo inda take a hankali ya tsuguna ya bismillah ya ɗauke ta. Ko kaɗan fata da nauyi, sannan ya buɗe bayan motar shi ya saka ta ya mai da ƙofar ya rufe. Sannan ya koma gaba ya shiga ya ja motar yana kallon ta ta glass ɗin gabar motar. Har lokacin fuskar ta a rufe da gashi. Kamar wacce aka tsankula ta daga hannu a hankali ta ɗaura kan gashin da suka rufe mata idanu ta ja su ta matsar da su gefe. Fuskar Anisa ya bayyana. Idanuwanta sun yi baki kirin, ta lafka wani irin uban kwalli kamar wata 'yar daba. Fuskar ta yi baki. Pink lips ɗinta ne yake nan jajir kamar fresh meat. A hankali take buɗe ido, da yake glass ɗin motar tinted ne, motar babu wani haske sosai. Yasa ta iya buɗe idanuwan kaɗan kafin a hankali ta buɗe idanuwan duka. Fuskar ta babu alamun ko ɗigin dariya, idanuwanta sun yi wani iri kamar ba na Anisa ba. A hankali take kallon saman motar zuwa ko ina na motar. A hankali har idanuwanta suka sauka akan mutumin da ke tuƙi abin shi. Hankalin shi akan tuƙin da yake yi. Wani music na tashi. Wani irin ɗaga kafanta ta yi a hankali ta jawo shi ta daidai inda hannunta zai kai, a hankali ta sa hannu ta ja wandon ta sama. Sai ga wata 'yar wuƙa ta bayyana a cikin bakar safar da ke kafanta, da ke cikin canvas ɗin kafarta na prison. Turo wukanta ta yi ta wani irin tashi zaune ta miƙe tsaye ta ɗane bayan kujerar direba kamar wata 'yar biri. Ta kama kan dakta ta ɗaura wuƙan akan wuyan cikin wani irin murya kamar ta riƙaƙƙiyar 'yar daba ta ce, "Waye kai? Me nake yi a motarka? Ina za ka kai ni? Ka san wa ka ɗauko kuwa?" Ta yi maganan tana ƙara riƙe kan shi gam, ko motsi baya iya yi. Ta ƙara danna wuƙar akan maƙogwaron shi kamar wacce ke shirin yanka rago. Motar su a kwana-kwana kamar za su yi hatsari amma koɗar. Cikin wani irin yanayi na wanda ke ƙoƙarin ƙwatan kanshi ya ɗan bugi hannunta da ke wuyan shi, trying to free kanshi, da ƙyar ya ce, Bai kai ga ƙarasa maganan ba motar nasu ta wani irin yin gefen hanya ta doshi wani babban bishiyar mango. Zai daki bishiyar da ke nan gefen titi. Cike da ƙarfin hali irin na ƙwararren namijin da ya iya tuƙin motar, ya take birki da duka ƙarfin shi, hakan ya sa tayoyin motar suka wani irin yin ƙara. Motar ta tsaya bayan sun yi kamar za su faɗi. Hannun Anisa ya riƙe da ƙyar yana ja daga wuyan shi, da ƙyar ya ce, "Please, I'm doctor leak." Ganin yana shirin mutuwa ya sa ta janye hannun nata daga wuyan shi. Ya shiga tari kafin ta zagayo ta ɗan hanyar da ke tsakanin kujerun gaban ta wani irin tsugunna kan wajen. Ta yi pointing mishi wukar hannun nata tana kallon yadda yake tari. Ganin tarin ya ki tsayawa ya sa ta ɗau gorar ruwan da ta gani a motar ta buɗe ta miƙa mai. A hankali ya sa hannu ya karɓa ba tare da ya kalle ta ba ya kafa a baki. Sai da ya shanye ruwan tas sannan ya tillar da goran ƙasa. Sai da ya ji dama-dama tarin ya ɗan natsu kafin a hankali ya ɗago kanshi tare da juyowa ya kalle ta. Hada ido ya yi da Anisa da ta tsugunna tana mai nuni da ‘yar wukar hannunta. Ko kyafta ido ba ta yi. Kamar ya gamo da ‘yar aljana sai da gaban shi ya faɗi. Ga baki ɗaya surrounding ɗin idanuwanta sun yi baƙin lalle, ƙwayar idanuwanta ne kawai fari. Cikin wani irin yanayi na mungun jin haushi ya ce, "Kin haukace ne?" Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Eh." Cike da masifa ya ce, "Kin haukace ne? Kashe ne yake so ki ne?" Ko gizo ba ta yi ba da tambayar shi, cikin dakewar murya ta ce, "Ba kashe ka zan yi ba, amma Zan kashe ka yanzu in baka bani amsar tambaya ta ba. Na ce waye kai, me nake yi a cikin motar nan? Cike da fushi ya ce, na ga some sun fito da ke wai a sake ki suka yarda ke. Ba ma ki san inda kan keke ba. Shi ne na ɗauko ki don in kai ki clinic a baki taimakon da kike buƙata. In har kika tashi sai ki tafi gida ko kuma ki sa a kira iyayenki su zo su ɗauke ki. Amma ni ba mugu ba ne. Kuma ban da wani mummunan abu a kanki. Tun da yake maganan take kallon shi, sai kuma ta koma kan kujerar gefen shi ta zauna da kyau. Tana linke wukanta ta ce, yau wata 1 da sati 2 kenan rabon da wani ko wata yaman mutunci ko kuma yaman taimako. Ha ha, ta kyalkace da dariya. Sai kuma ta tsayar da dariyar ta ɗan tashi ta zo wajen shi da sauri yayi baya yana kallon ta ɗan tsorace ya ce, wai me haka? Kin ga fita daga mota na tunda dai kin farka ki nemi gidanku. Jibe ki yarinya karama amma jibe ki. Hannunta da ta ɗaura a hankali kan aljihun rigar shi ko alamun tsoro ba ta da shi. Tana kallon fuskar shi yasa ya shiru, shi ma yana kallon ta. Ji da yi hannunta zafi sosai, alamun temperature nata yayi yawa. Wayar shi ta zaro daga aljihun gaban rigar a hankali, ƙirar iPhone ce wayar. Ta riƙe a hannu ta koma kan kujerar gefen shi ta zauna. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.